Saƙon Mai Ɓarota zuwa ga 'yan Nijar da kuma shugaban ƙasar Nijar mai murabus ko kuma wanda aka sauke shi ne Bazoum da kuma Bola Ahmed Tinubu. To saƙon da zan isar zuwa ga mutanen Nijar shine mu yi haƙuri. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. A ƙarshe Allah ya ce qul kullum min indillah fa bali haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Da abu da ya same ka mummuna ko mai kyau, ka tabbatar daga Allah yake. Kuma mumini, manzon Allah ya gaya mana, iza ahabba Allahu abdan ibtalahu, idan Allah yana son bawa sai ya jarabce shi. Wannan jarabawa ce ta faɗo ƙasar Nijar da kuma makirci da munafuncin Amerika da Faransa, wanda bai kamata tsakaninmu mi ta kace na ce ko a samu tashin hankali tsakanin Najeriya da Nijar ba, kuma har a samu sa'insa 'yan Nijar su zagi 'yan Najeriya ko 'yan Najeriya su zagi 'yan Nijar, bai kamata ba. Ba za a taɓa raba Najeriya da Nijar ba, ba za a taɓa raba 'yan Najeriya da Nijar ba. Akwai 'yan Najeriya da yawa da suke zaune a Nijar, akwai 'yan Nijar da yawa da suke zaune a Najeriya. Yanzu nan unguwan da nake tare da ku a cikin Najeriya, akwai unguwar da in ka je sunanta ma unguwar Adarawa. Mafi yawancin 'yan unguwan, unguwa ce mai girma a cikin Rigasa. Duk wanda ya san Rigasa ya san unguwa ce mai girma a cikin Rigasa, amma mafi yawancin 'yan unguwan 'yan Nijar ne. To kaga ba za a raba tsakanin Nijar da Najeriya ba, kuma bai kamata tashin hankali ko rigima ya faru tsakanin Nijar da Najeriya ba. To ni yanzu Mai Ɓarota na gama sauraron duk malamai da kuma ainihin masu 'yan siyasa da kowasu irin mutane da suke ba da shawara akan wannan yaƙi da za a yi. Ni na zo muku da shawara. Mai Ɓarota na zo muku da shawara. Ya ku mutanen Nijar ku sani, ya ku mutanen Najeriya ku sani. Bola Ahmed Tinubu, wannan yaƙi ba alkhairi ba ne. Kada ka sake ka yaƙi 'yan Nijar. Domin 'yan Nijar, duk wanda ya ce a yaƙi 'yan Nijar, ya ce a yaƙi 'yan uwanmu musulmai. A cikin Nijar idan ka kasa kashi 10, kashi 9 da rabi dukansu musulmai ne. Yau idan a Najeriya aka ɗeba sojoji musulmai da kiristoci aka haɗa, aka je aka yaƙi 'yan Nijar, to an yaƙi musulunci ne. Duk wanda ke da hannu a cikin yaƙin sojojin Nijar, to ka ce wannan mutumin yana faɗa ne da musulunci, ka ce wannan mutumin yana faɗa ne da ainihin musulmai. Kuma bai kamata ko da da kiristoci, mu addininmu bai koyar mu yi faɗa da kiristoci ba, ballantana a haɗa mu faɗa tsakaninmu ya mu ya mu mu musulmai. To kaga wannan abin dubawa ne. Saboda haka muna kira ga Bola Ahmed Tinubu, wannan yaƙi kar a yi shi, a dakatar, ba shi da alkhairi. Mazauna Nijar 'yan Najeriya suna da yawa, mazauna Nijar 'yan Najeriya suna da yawa, mazauna 'yan Najeriya 'yan Nijar suna da yawa. Mun riga mun haɗu, to bai kamata wani abu wai dimokuraɗiyya ya raba mu ba, ya kamata mu zauna lafiya. Zan sanya muku wani bidiyo da Faransa da Ingila da Amerika maƙiyanmu ne, su suke haɗa mu faɗa. Wallahi su suke haɗa wa wa'innan ƙasashe na Afirka faɗa. To kar mu yarda su haɗa mu faɗa. Abin da ya kamata mu ma wa'innan fararen fatan, mu haɗu da mu, ba wai kawai a ƙasar musulmai ba, a'a, da musulman Nijar da kiristocin Nijar, da musulman Najeriya da kiristocin Najeriya. To bari ku ga abin da ya kamata mu ma Faransa, bari ku ga abin da ya kamata mu ma Amerika, bari ku ga abin da ya kamata mu ma Ingila. Domin zuwa suke su tada faɗa a ƙasarmu, su ta ɗebe mana ainihin albarkatun arzikin ƙasa da Allah ya mana. Akwai arziki a Najeriya a ƙasa a jibge, akwai arziki a Nijar a ƙasa a jibge. To in sun haɗa mu faɗa, sai su je su ta ɗebewa. To ƴan uwa, bari in nuna muku yadda ya kamata mu baƙaƙe, a cire zancen ƙabilancin wai addini ma, a'a, mu baƙaƙe, bari ku ga yadda ya kamata mu ma fararen nan, domin fararen nan maƙiyanmu ne. Shawara nake baka Bola Ahmed Tinubu, ka duba ka gani. Ga abin da ya kamata mu ma Amerika, ga abin da ya kamata mu ma Faransa. Wannan abin da zan sa muku ku gani yanzu, abin da ya kamata mu musu kenan, ba wai mu mu kasance muna faɗa ba. Bari ku gani. 'Yan Nijar kada mu yi faɗa, 'yan Najeriya, sojojin Najeriya kada mu yi faɗa da 'yan Nijar. Sojojin Nijar kar mu yi faɗa da 'yan Najeriya. Su waye abokanan faɗan mu da ya kamata in sun shigo gonan mu suna zaluntar mu maganin su? To ga su nan, bari in sa muku ku gani. Ku biyo ni, bari in 'Yan uwa, ina fata kuna kallo. Wa'innan fararen maƙiyanmu ne, burinsu su haɗa mu faɗa. Abin da ya kamata kenan mu haɗu mu 'yan Najeriya da 'yan Nijar, Faransa wannan azzalumai da suke zuwa suke sace mana ma'adanai, suke ba 'yan Najeriya da 'yan Nijar makamai su haddasa mana bala'i. Kun ga dai yadda fararen nan ba sa ƙaunar dukkan wani baƙi. Mu haɗu da musulmanmu da kiristoci mu yi maganin wa'innan fararen, ba wai su haɗa mu faɗa tsakaninmu mu faɗa ba. Kada mu yadda wa'innan fararen, kuna kallon dai yadda fararen nan su suka fara cin mutuncin baƙin fata. A wurin ku, ku duba za ku gani wa'innan baƙaƙe su ma suka haɗa kansu a wannan ƙasa. Fari ya shigan ma fari, baƙi ya shigan ma baƙi. To yanzu ya kamata ne mu mu haɗu da 'yan Nijar da 'yan Najeriya mu yi maganin Faransa. Satan da take a Nijar a hana, satan da take a Najeriya a hana, a yanke alaƙa da Nijar a zauna lafiya, kada a yi faɗa tsakanin sojojin Najeriya da sojojin ainihin Nijar. Ga in faɗan ne ga wanda za a yi faɗa da sunan. To ku duba ku gani, ni mai ɓaro ta shawara ta kenan. Lallai ina ba da shawara, Bola Ahmed Tinubu ka ji yadda ya kamata mu haɗa kai da 'yan Nijar mu fatattaka Faransa a cikin Nijar. Mu haɗa kai da 'yan Nijar mu fatattaka Faransa a cikin Najeriya. Mu haɗa kai da 'yan Nijar mu fatattaka Amerika a cikin Nijar. Mu haɗa kai da Faransa mu fatattaki Amerika a cikin Najeriya. Mu haɗa kai da Faransa, mu haɗa kai da Nijar mu fatattaka ainihin 'yan Ingila a Najeriya. Mu haɗa kai da Nijar mu fatattaka ainihin 'yan Ingila a ainihin Najeriya, hakan nan a ainihin Nijar. Saboda haka bari in ci gaba da sa muku da bidiyon ku ci gaba da gani. Abin da ya kamata mu yi ma fararen nan kenan, ba wai mu ya mu ya mu mu faɗa ba. Yadda baƙaƙen nan suka yi musu, to haka ya kamata mu yi musu. Ku ci gaba da kallo.
She whooping her ass. She finna put her in the water. In the water. Tear his ass up. 'Cause y'all were wrong. Uh-huh. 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 Do something. Uh-huh. Boop, ah, boop, ah, boop, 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 ah, boop, ah, boop, ah. Woo! He ran, he jumped in the water. Yeah, yeah. Get in that ass. Oh, look at the bras. The bras jumping their ass. 'Cause y'all were wrong for jumping on that black man like that, baby. Fuck y'all thought was going.
To, ina fata kuna kallon yadda wa'annan 'yan renin wayan farare suke. In kuka lura, fararen su suka fara cin mutuncin baƙaƙe. Kaifa wa iya zaharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma. Allah ya ce wa'annan mutane, Faransa, Amerika da Ingila, idan in dai ba launin fatan ku ɗaya ba, addinin ku ɗaya ba, in suka samu galaba a kanka, wallahi ba za su ƙyale ka ba, ko da ma dangin ku ɗaya, ko da yaren ku ɗaya, ko da kana jin Turanci irin nasu, ko da kana jin Faransanci irin nasu. Ku duba ku gani yadda baƙaƙen fatan nan ba su bari ba, suka haɗa kansu. Baƙi ne daga ya ga an taɓa baƙi ba zai haƙura ba. Yadda fararen nan suke rena musu wayo, kuma gashi ku duba yadda kuka ga wa'annan baƙaƙen suka fatattaka fararen. To haka nake so mu 'yan Najeriya, ni shawara ta kenan mai ɓarota, mu haɗa kai tsakanin 'yan Najeriya da ainihin 'yan Nijar, mu fatattaka Faransa a cikin garin Nijar, a daina sace arzikin Nijar da yake ƙasa. Mu fatattake Faransa a cikin Najeriya, a daina sace arzikin Najeriya da ke ƙasa a dajin Birnin Gwari, Sokoto, Zamfara da sauransu. Wayannan Turawan ba alkhairi ba ne, burinsu su haɗa mu faɗa. Muna kira ga ainihin Bola Ahmed Tinubu ya ji mu, a isar da saƙo zuwa gare shi, duk da insha Allahu zuwa gobe zan isar da saƙo da harshen Turanci. Kun sani mai ɓarota, alhamdulillah, mukan isar da saƙo inda zai isa a fahimta. Mukan yi saƙo da Larabci, mukan yi saƙo da Hausa, sannan goben Allah ya kai mu zan isar da saƙo da harshen Turanci zuwa ga Bola Ahmed Tinubu. Sannan in akwai masu jin Yarbanci, to da Allah Yarbawa su fassara ma Bola Ahmed Tinubu ainihin wannan ainihin bidiyo da na sanya.
To a sa mai ya gani, sannan a fassara mai. Muna buƙata, tunda yana jin Yarba, tunda Bayarabe ne, akwai Yarbawa, su isar da wannan saƙo zuwa gare shi. Yau ba wani bayani zan yi mai tsawo ba, kun dai gani. To haka ya kamata mu baƙaƙe Turawan nan mai musu mai maganin su. Kada mu faɗa tsakanin Nijar da Najeriya, mu zauna lafiya. Ba wani bidiyo zan yi mai tsawo ba. Kwana biyu kun je da shiru, abubuwa ne suka yi yawa. To amma na gama nazari, na gani abin da ya kamata mu ma Turawan nan kenan. Amma tsakanin Nijar da Najeriya wallahi babu faɗa. Kada a yi faɗa. Kada mu yi faɗa, kada mu sake mu yi faɗa. Yaƙin nan bai da amfani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.